Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Soft Technology kamar kullum. Suna Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan waya, wato da ake cewa ita wannan Huawei Y9 2018. Kamar da kuke kallanta, ko da ke akwai da a jiki, ban daga muku ita ku ganta. Kun gane ita ce Huawei Y9 2018, kun ganta? Za mu da kyamara guda biyu da kuma fitila guda ɗaya a gefe ɗaya. To abin da za mu koyar a cikin wannan waya shine ita wannan waya ta shiga cikin FRP ne, muna so mu cire daga cikin wannan FRP na security kenan. Misali, ta wayar ta samu matsala ne, sai aka mata wiping. Bacin an mata wiping, to kuma sai ta kulle kanta ta yadda za a ce ko da ka je wuce ita wayar ba za ta wuce ba. To a cikin wannan bidiyo insha Allah, irin wannan aiki da kowa sani, mafi yawanci an fi da UMT, wato Ultimate Multitool da sauransu, wannan irin wannan ayyukan. To amma insha Allah zan koya muku hanya mafi sauƙi da za ce za ku ce ta ba tare da kun sha wahala ba. Za mu koyar da aiki ne ta hanyar online. Misali, za mu koyar da abin ta hanyar inda zaka ake data na layinka. Saboda haka abin da ke so da kai idan zaka wannan aiki shine, misali yanzu ne ta ce ta kun ga kuna ta kamar haka. To ka san in ta buɗe maka za ta ce da kai next ɗin, ka taba kamar haka, ka taba kamar skip. Misali za ka taba kamar agree ɗin kamar haka misali. To idan ta je wucewa sai ta yi kamar za ta wuce, sai ga ta kulle kanta ga baki ɗaya. Misali ga ta kulle kanta ga baki ɗaya, sai ka je ka gama yin skip ɗinta na kuma da komai, ta je irin ƙarshe ɗin nan, to kuma sai ga baki ɗaya ta kulle kanta cewa ba ta baka damar da za ka wuce ba. Kamar da kuke kallon gashi ta maka turanci, ta ce da kai za ka ta maka dogon turanci, ta baka cewa tana buƙatar cewa kai wannan ka sa identity ɗinka na Google account, sannan kuma sai ka yi connecting zuwa ga internet, sannan za ka wuce da wayar. To ko da ka connecting ga internet ɗin, misali kai skipping, to za ka ga ita wayar ba ta wuce da kai ba, za ka ga ba ta wuce da kai ba, kawai ta baka wannan abin. To insha Allah zan koya muku yanda za ka wuce da wannan waya. Kafin je wannan, kafin fara bidiyon namu kai tsaye, ina son gaya maka cewa dole ne gare ka inda za ka yi aikin nan ka fara restore na wayar tukuna, sai ka fara mata restore factory setting tukuna, ka share ta ga baki ɗaya, sannan sai ka zo ka wannan aiki. Kamar yadda kake kallo, misali yanzu gashi mun riga mun gama yin wiping din, ta gama share kanta, ta da ɗin kamar haka. To alamun cewa ta kuma yin wiping kenan. To yanzu alhamdulillah bi alamina, yanzu ga wayar ta gama budewa. To abin da aka shine sai ka ɗauki layi a ciki, sai ka ɗauki layin ka, sai ka saka shi, misali layi na browsing ɗinka, sai ka saka shi a cikin wayar. Kun ga misali yanzu gashi ta gama wiping, ta gama share kanta, ta da kai nan gurin free. To abin da aka shine sai ka ɗauki layi sai ka saka kamar haka a cikin wayar. Ina son gaya maka cewa kada ka sa layin ka wanda kake yin kira da shi, kada ka sa layin ka wanda aka ce kai ka rijista kake kira da shi ko da yaushe. Ka samu layi wanda za a ce kana matsayin mai flashing ko da yaushe, na layin aikin sa kawai ka dinga connecting na data da shi. Saboda kada ka je ka wata ka je ka yi aikin Allah sa a ce tsautsayi ya zo a ce wayar ta sata ce, ka je kuma daga baya zo a tracking ka zo ka ga ci masifa. Saboda haka ina baka shawara cewa inda kana yin flashing ka dinga samun layin ka na musamman da za a ce kawai flashing kake da wannan aikin download kake da shi kuma aikin data. Saboda haka bacin ka sa, kun ga za ku ga an sama gashi yana blinking, alamar cewa data ta buɗe kenan. To abin da aka na gaba shine a nan gurin ina so yanzu ga maka cewa kayi wiping din wayar ka ne, yanzu ta gama wiping. To kawai zaka buɗe dan yatsan ka guda biyu, wannan dan yatsan ka ne haka guda biyu, suka samu suka danne tsakanin select language ɗin da kuma English ɗin, suka danne haka kamar sakan 10. To bacin ka daga zaka yi talkback.
On. TalkBack is a screen reader primarily for people with blindness and low vision. It allows interaction with spoken feedback.
Kun ji ko? To alamun cewa talkback ya kunni kenan. To abin da zaka yi a nan gurin shine sai ka zo kan screen din wayar.
Back tutorial. 1 items 1 to 3 of 5.
Misali wannan shine screen din wayar ka, gashi kuna kallon sa. To suka zana L a kansa.
Talkback tutorial. Alert global context menu.
Bacin ka zana L din, zai watsa maka rubutu kamar haka.
Items 1 to 8 of 8.
Suka taɓa wannan talkback setting din sau biyu, wannan gun da aka ce talkback setting, suka taɓa kamar sau biyu da sauri.
Talkback settings in list 8 items.
Yawa, to kun ga misali yanzu gashi mun zana.
Talkback settings.
To zai watsa maka fuska kamar haka. Bacin ya watsa maka fuska kamar haka, to suka juya ita wayar taka daga nan gefe, za ga akwai volume guda biyu, na ɗauka da na rage, suka danne saka a tare, ka danne su misali kamar haka a tare, ka danne su haka.
Talkback settings.
To in ka danne zai watsa maka rubutu kamar yadda kake kallo.
Shortcut.
To suka jijjiga wannan OK sau biyu.
OK. Talkback settings.
Wannan suka sake danne wannan. In a wata wacce wannan Huawei din karama za ka ga har ya mutu, ba ma sai ka danne kuma za ka ga ce daga talkback off. To amma saboda wannan babba ce, sai ka sake dannewa a karo na biyu kamar haka.
Talkback off.
To kaga sai yanzu ya ce da kai accessibility shortcut, ga yana ga maka cewa talkback gashi ne ya mutu. To alamar cewa kenan yanzu ka kashe talkback din naka. To me abin da aka yi na gaba? Sai ka sako ƙasa misali a hankali, ka sako ƙasa a hankali misali. Ga wani an ce da kai wannan help and feedback, kuna kallon sa ganin ƙasa. Ga an ce da kai help and feedback, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ka ga zai watsa maka rubutuka daga nan sama. Gashi ya ce da kai control your Android device with switch access, kuna kallon sa ko wannan na farkon, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, to zai watsa maka ɗan bidiyo kamar yadda kallo na YouTube.
To sai ka dan jijjiga haka kamar sau biyu, kana kallo. To bayan ka jijjiga shi, akwai wasu ɗunguna, kuna kallon su, ga guda uku daga nan gurin. Za ku ga akwai wasu ɗunguna guda uku daga nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, zai baka aiki biya kamar da kuke kallo, ya ce da kai share ɗin nan, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to za ka ga rubutun gurin ya koma shuɗi, suka taɓa kamar shuɗin kamar haka. To idan ka taɓa kai tsaye, za ka ga wannan zai kawo Chrome kamar haka. To zan nuna muku wata damuwa yanzu. Misali, inda a ce baka wiping ɗin wayar ba, ba ga abin da zai baka. To misali, bacin ya wannan ya yi kaka nan gurin, suka ce da shi accept and continue, suka taba kamar haka. Suka taba kamar gurin suka ce da kai no ɗin, suka ce thanks, suka taba kamar haka. Idan ka taba, za ka ga daga nan sama ya dan baka dan address kamar da daga nan sama. To suka taba kamar haka. Idan ka taba haka, zai baka ɗan link. To a nan gurin sai ka rubuta, kun ga adireshin gashi nan, za ka rubuta kamar haka: adrom.com/bypass. Kuna kallo ko? Kun gani, adrom.com/bypass. Sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba, zai ka asalin website din su. To a nan gurin zai watsu ma wannan abubuwa da yawa kamar da kuke kallo. Ga wani gurin da ka open settings, kuna kallon sa, open settings, kuna kallon sa ko? Open settings. To gunda ka ce da ka open din, kusa da settings din, sai ka taba kamar haka. Idan ka taba, zai watsu maka cikin settings din cikin waya kamar haka. To a nan gurin sai ka sauka a hankali. Misali, bayan ya watsu maka nan gurin, sai ka zo gunda ce kai system ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, zai watsu maka kamar haka. Wannan gunda ce kai reset ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba, za ka ga setting din kala uku ne. Akwai wanda ce da kai reset all setting, akwai wanda ce da kai network setting reset, ga akwai wanda ce da kai wannan factory data reset. To wannan na farkon da ce da kai reset all setting din, kuna kallon sa, wannan na farkon nan, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to suka zo ga ƙasa da ce da kai wannan reset all setting, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, za ka ga ya ce da kai wannan reset all setting again, da ya baka ja din kamar haka. Za ka ga gurin ya koma ja, suka taba kamar haka. Idan ka taba wata ka ta sace kamar mai kallo, ta dan yi loading, alamar cewa ita wata ga tana yin da kanta kenan. To kun ga misali, har yanzu tana sace kamar haka. To ta gama. Yanzu haka misali wayar ta gama buɗewa kenan. To me abin da aka yi na gaba? Suka samu madanin ta, suka danna kamar haka. Idan ka danna, ta watsa maka fuskar ta kamar haka. Gunda ta ce da kai restart ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Restart, suka danna shi kamar haka. To bacin ka wannan ka danna, ita wayar taka za ta kashe kanta, za ta sake kunna kanta a karo na biyu. Misali, kamar waje kallo, za ta kashe kanta, za ta kunna kamar waje kallo. To yanzu kai tsaye tana kunna kanta, ba sai kai mata wani abu, ita da kanta za ka kuma da kuma ya gama saituwa. To saboda haka bari mu yanzu mu ja ta mu ga abin da za ta mana yanzu. Misali, yanzu gashi yanzu mun gama kunna kuma da kuma, yanzu gashi mun gama setting wannan, mun gama bypass din mu. To za mu ga yanzu, mu ga matsayin da ta ba mu yanzu, za mu ga result din da ta ba mu yanzu haka. To alhamdulillah rabbil alamina, kun ga yanzu haka gashi wayar tamu ta buɗe kai tsaye. Kun gani, babu wani abu da ya saura. Yanzu gashi da muka yi mata wannan abin, gashi ta gama buɗe complete ga baki ɗaya. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake cire bypass akan waya mafi yawanci, irin mafi wannan wayoyin Huawei. Huawei suna da kaurin bypass wajen kala huɗu. To amma wannan shine majority. Kamar an ce wannan suna da kaso 100 daga cikin 100, to kamar Huawei guda 60 a cikin 100 in kai mata haka. To wannan shine hanyoyin da ake bi ake mata bypass. Saboda haka ina fatan Allah bidiyon ya maka amfani. In Allah da sauran darasa na gaba za mu koyar da yadda ake raguwa. Saboda haka yanzu dai muna duba abubuwan da suka fi muhimmanci ne da kullum, sai mu dinga zuwa mata batu a kansu. Wannan shine wannan hanya ta farko wacce kowa zai iya bypass na waya Huawei mafi yawanci, kusan da girman ta ma iya cewa daga abin da kai wannan irin 5C Pro zuwa irin wayannan da haka ake musu bypass. Saboda haka mun koyar da wannan inda ake bypass na. Dan Allah, idan kana koyar flashing, ka dinga dage kana koyar aika irin wannan, saboda lokacin muna yi ne saboda mu dinga rage muku aiki, ba ku dinga zuwa kuna san kayayyaki masu tsada ba. Za ku ga muna dan koyar da ayyukan saboda mu dinga takaita muku wahalu da kuma irin mutum a dinga cewa ina so ya haka amma ko ba shi da kuɗi, sai ga wani abu yana ji na gani, sai da a dinga barin sa a baya. To matsayin kana yin flashing, yana da kyau duk lokacin da ga ilimi irin wannan na bypass, ka dinga bibiya kana yin sa, saboda akwai wayar da wata za a kawo maka ta bata USB, kuma ko da an sa mata panel din ma ba ta ɗauka ba. Kaga in baka da ilimi irin wannan, to sai dai kaga kuɗin kana ji kana gani ya tafiya baka samu ba. Saboda haka sauran irin ragowar za mu koyar da shi kuma yadda ake yin sa da irin abin da shafi wannan Marvel Tool. Kwanaki na ba da software ta Marvel Tool, to su kuma ragowar duk da irin Marvel Tool ake yin su ko kuma da Muslim Odin da sauransu. To amma dai duk yanzu muna magana akan inda ake sa da hannu. Wannan na koyar da ku inda za a ci ko da baka da dongle din zaka iya wannan aiki. Ina fata bidiyon ya muku amfani. Da Allah, idan wannan shine farkon wannan zuwan ga channel na bata bata ba sai da Allah ya suka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, tunda za ta da abin da muka dora za a dinga sayar da kai.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi.
Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai.